Dokance babu ayyuka na jam'iyyoyin siyasa, sai dai a matsayinmu na 'yan ƙasa wa'anda kuma suke da zance ko suka yi jagoranci ko suke kallon abin da ke zuwa yana dawowa, sai dai mu ce alhamdulillahi, tunda shi shugaban ƙasa, sai ce General Tchiani, ya bayyana dukkan manuhohin shi, bayan ma kamar manuhohin da ya nuna lokacin da ya juyin mulki, a yanzu a rubuce ya nuna kamar manuhohin shi, wanda muke ganin wannan manuhohi da ya bayyana kan abin da ya shafi magana tabbatar da incin ƙasanmu da magana tsaro da kuma hamma mai da ƙasa bisa turba ta demokrasiya, yanda za a ba 'yan ƙasar dama su zaɓi mutanen da za su jagorancin su.
To kamar akwai wasu 'yan Nijar ɗin da ke kiraye-kiraye ga shugaban ƙasar da ya mayar da hankali akan ayyukan ci gaban ƙasa da haɗin kai maimakon fifita hulɗa tsakanin Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. Kamar menene ra'ayinka akan wannan?
Matsalar tsaro matsala ce wadda dole ne duk mutumin da ke jagorancin al'umma ya kasance ita ce zai samu gaba, tunda in babu tsaro babu abin da za a iya a yi, kuma in babu tsaro babu magana tattalin arziki, in babu tsaro babu magana kwanciyar hankali, in babu tsaro kenan dole ne ya maida magana tsaro ya kasance ita ce gaban kowane lamari, saboda tana cikin hujjojin da ya ginda kuma ya gai lokacin da yi wannan juyin mulki. Ai ba da Mali bane ko Burkina Faso, ina tsammani a kwanan nan ai hadda Najeriya, shugabannin sojawa na Najeriya da Nijar sun haɗu domin haɗa kai don ganin cewa an yaƙi ta'addanci da duk wani abu da zai kawo barazana bisa iyakokinmu tsakaninmu da Najeriya.
Baya ga wannan harka ta tsaro, kamar me kake ganin ya kamata gwamnatin mulkin sojin ya zaka ta mai da hankali a kai?
Bayan magana ta tattalin arziki, kamar incin ƙasanmu na ganin cewa ƙasanmu ta kasance ƙasa mai cikakken inci, wanda kusan kaga wannan an raka wannan musamman da sallama dukkan sojawa na ƙasashen duniya wa'anda da suke zamna cikin ƙasanmu. Yanzu akwai magana kuma ta mai da ƙasar bisa turba ta demokrasiya.